Cikin girmamawa suka soma gaisawa, kanta a ƙasa don har da Inna a ciki. Karan farko da ta soma ganin Innar a ido, har ƙasa ta tsuguna ta gaida ta. Inna ta amsa mata cikin walwala saboda yadda suka samu Shahidan wanda ba su tsammaci za su ganta a haka ba. Ta gabatar musu da abinci amma suka ci a ƙoshe suke. Ganin magariba ta gabato suka soma yin alwala, wanda a sannan Anti Usaina ta samu ta keɓe da Shahida. Maganganu ta mata masu kwantar da hankali da saka nutsuwa, wanda hakan ya ƙara mata nutsuwa ƙwarai. Suna idar da sallar ayarin amarya suka ƙaraso, saboda yawan su yawanci a ƙofar gida wasu motocin suka tsaya. A sannan idar wata kenan da sallah tana saman abin sallar ta. Wata matsananciyar faduwar gaba ta ji, sai dai bata bari ta diririce ba ko ta ruɗe, sai ta dinga ambatar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul hazna iza shi'ita sahala. Bata miƙe ba haka nan bata yi magana ba, tana zaune a wajen tana sauraron hayaniyar mutane. Mubina ce ta shigo ta same ta, "Yayi wai ki fito, ga bakin nan sun iso." Amsa mata ta yi tana miƙewa. Mubina ta fice ta barta, sai ta tsaye gaban madubi kawai tana duban kanta. Faduwar gaba da fargabar na karuwa. Fauda ta ɗauka ta sake shafawa, ta fesa turare, sannan ta gyara ɗaurin ɗan kwalinta, ta ɗauki mayafinta da ya dace da kayanta ta saka, ta zura flat ɗin shu da ya shiga da kayan. Tana yi tana addu'a sannan ta fito. Kusa da ita Anti Usaina ta matsa mata ta ce ta zauna, ba su da wani yawa mutanen cikin falon. Sai ta shiru kawai tana sauraron yadda zuciyarta ke bugawa, wanda ita kanta bata san dalili ba. Gudar da ta kara ɗaya gidan ya sanya suka gane motar amarya ta iso. Sai Antu Zubaida da ke zaune a ɗaya barin na Shahidan ta kalle ta, "Kina addu'a dai ko?" Kai kawai ta gida mata saboda yadda ta ji jikinta yayi sanyi kamar an zare mata laka. Dukansu hankulansu na kan ƙofar har aka shigo da Nafisa. Kanta na lulluɓe kamar kowace amarya, tana riƙe da hannun kanwar Momi suka karaso da ita. Inda sai nake zaune aka gaisa, sannan suka damƙa ta hannun Shahidan kamar yadda al'ada ta tanadar. Anti Zubaida ita ta yi musu addu'a sannan suka karasa da ita gefenta. Ruwa mai azabar ɗumi ta haɗa ta yi wanka da shi, wanda hakan ya taimaka wajen saukar gajiyar jikinta. Ta dawo gaban madubi ta zauna, sannan ta buɗe manta ta somi shafawa, tana yi tana sauraron yadda gidan yake shiru, kusan kowa ya tafi daga ita sai Nafisa sai wasu daga cikin ƙawayenta da suka kafe kai da fata kan ba za su ko ina ba sai ango ya shigo an siyi baki. Kusan kafin ta haura samanta tana jiyo su suna ta shakiyancin su da iya shege, nan ta tattara su ta wuce ta bar musu ƙasan. Duk abin da take ba cikin kasala da mutuwar jiki take yin sa ba, haka kawai take yin zuciya da ruhinta babu daɗi. Cikin mintuna kalilan ta gama komai, ta mulke jikinta da kirim perfume, ta cire sabuwar rigar baccinta cikin kayanta mai santsi da kwantawa a jiki ta zara ba tare da ta buƙaci bura ba. Dan jin ƙirjin take kamar yana mata ciwo kaɗan kaɗan, ta kashe kwan wutar ɗakin nata ta bi lafiyar gadonta. Sai dai fafur barci ya ki zuwa, haka ta dinga raba ido cikin duhu tare da tunani barkatai cikin zuciya da kwakwalwarta har ta gaji da rubda ciki ta koma rigingine. 11 saura na daren ta ji shigowar motarsa. Ba jimawa ta ji shigowarsa cikin gidan da fitar 'yan matan amaryar suna mita. Ta runtsa idanunta sanda ta ji karar rufe gate ɗin gidan gaba ɗaya. Sai ta ki buɗe idonta ta bar su a rufen tana fata da addu'ar zuwan barci. Ta cikin rufaffun idanunta ta ga haske ya gauraye ɗakin. Cikin mamaki ta buɗe idonta da sauri, sai ta waiwaya tana duban bakin ƙofa. San bata san sa'ad da ya buɗe ɗakin ba. Yana tsaye kyam goye da hannuwansa, sanye da kayan da ya fita da su ɗazun. Idanun shi zube fesa kanta yana ƙara mata kallo daga sama har ƙasa. Surar ta cikakkiya ta gama bayyana cikin rigar baccin da ta lafiya a jikinta ba tare da ta sani ba. Wani abu ya ji yana tsirga masa daga kan shi har ƙafa, sai ya kasa ɗauke idanunsa daga kanta. Kaura idon da ta yi da sauri sannan ta soma lalubar mayafi don ta lulluɓe jikinta. Bata ankara ba ta ji ta jikin jikinsa gaba ɗaya ya rungumo ta ta baya. Zuciyarta ta hau bugawa da sauri da sauri kafin ta ce komai ya riga ta. "Wai me yasa kike min haka ne? Ko dan kin ga na ƙyale ki?" Ya faɗa da muryarsa wadda ta yi laushi, sai ta kasa aiwatar da komai maimakon da ta yi niyyar ƙwace kanta. Akalla minti 3 suka yi haka sannan ya janye jikinsa ya baya, ganin idan bai yi da gaske ba zai saki layi. Bai san hakan kuma ta kasance a lokacin da bai dace ba. Ledar da ya je a baya ya ɗauko ya aje mata a gabanta sanda ta silale ta zauna a gefen gadon tana tattara jikinta waje ɗaya don ba ta da kuzarin ɗauko mayafin nata. Dubanta yake cikin tsakiyar idonta sannan ya ce, "Kika samu waje kika zauna, waye zai kai ni ɗakin amaryar?" Ya faɗa can ƙasa, so take ta ce masa kada Allah ya sa ya je ɗin in dai ita ce za ta raka shi, amma sai ta kasa faɗa, ta yi banza da shi kawai har ya gaji da kallonta da kuma jiran amsarta. Sai ya saki ajiyar zuciya yana ƙoƙarin yaƙi da abin da yake ji a kanta. "Shikenan, sai da safe," ya furta yana taka.
Zai fice daga ɗakin har ya kai bakin ƙofa, sannan ta buɗe bakinta ta ce, "Kar ka sake shigo min ɗaki ba da izini na ba." Fasa buɗe ƙofar da yake shirin yi yayi, sai ya sake takowa ya dawo cikin ɗakin. Sai da ya zo gab da ita sannan ya ce, "Maimaita abin da kika ce, ban ji ba." Banza ta yi da shi tana kau da kai saboda yadda ya tsare ta da ido, uwa uba kuma kusancinsu da bata so, wanda ke haifar mata da wani yanayi wanda yake saka wani abu da ke kama da kishi yana taso mata daga ranta, wanda ita sam bata son hakan ya tsaya gab da ita da yawa. Idan kuma ta biye shi, ta san zai jima bai fita mata a ɗakin ba. Wala Allah ma daga ƙarshe sai ya jangwalo abin da zai sa ta shiɗe da kuka. Ashe ana tsoron iya inji ɗan mayya. Zan yi maganin bakin nan naki, ya faɗa yana kai yatsan shi labbanta. Sai ta saurin kada kai tana ɓalla masa harara. Ya gani sarai wanda har bai san sanda murmushi ya subuce masa ba. Yaushe wai Shahida ta zama mara kunya mai tsiwa ne? Shahidan da na sani mai kunya, idan na je zance ba ta iya kasa ƙarasa kuma yayi sam ya mance bai san yana sakin layi ba, sai da ya ga ta tattara dukkan hankalinta kan shi ta zuba mishi ido. Dukkaninsu kowa ya ji cikin jiki da zuciyarsa ya tuna masa wani abu, ya kuma fama kowannensu saboda miki. Har ya fita daga ɗakin ya ja mata ƙofar, bai iya cewa komai ba. Ɗakin sai tura ya shiga, ya zube bakin gadon nashi yana fitar da iska daga bakinsa. Baya jin karsashi ko wata walwala ko kaɗan tattare da shi. Ya bi ɗakin da kallo kamar yau ya soma ganinsa. Sannan ya miƙe ya soma cire kayan jikinsa, ya haɗa ruwan wanka mai zafi, ya ɗauki tuwal ya shige. Daidai lokacin ta hauro saman tsam ta tsaya tana ƙarewa falon saman kallo, ya ƙawata shi matuƙa, wane falon ƙasa. Wani kishi, ɓacin rai, baƙin ciki da tsanar Shahida suka cika ta. Ta kalli sashen da aka ce mata ɗakin Shahidan nan ne, ta zuba mishi ido harara kamar Shahidan ce a tsaye. Sannan ta jawo ta doguwar ƙofa kana ta yi gaba. Tura ƙofar ɗakin nashi ta yi ta shiga, ko ba a gaya mata ba ta san wanka yake dan ta jiyo ƙarar ruwa. Ta ƙarasa bakin gado inda ya tuɓa kayan shi, ta ɗauka tana shinshinawa. Ƙamshin kayan ya ratsa ta kamar ba kayan da ya cire ba. Ta limshe ido tana sakin murmushi, ba shakka za ta more wa rayuwarta da miji ɗan gayu. Ina ma a ce Mima bata zo yau da wannan maganin ba, yau da sai ta ihu ihu iya ihu, ihun da zai hana Shahida bacci. Idan banda tsabar wulakanci, ta ina amarya na ƙasa uwar gida na sama ita za ta yi wa bariki? Bari dai magani ya kammala, abubuwa su fara daidaita yadda ta tsara, kowa zai zo hannu ne. Da wani tunanin ta saki kayan ta isa bakin madubin ɗakin, ta ɗan janye yalolan mayafin da ta yafa a kanta. Tana kallon kanta da kanta ta madubi cikin rigar baccin da ta saka. Juyawa ta yi baya ta tabbatar ko ina ya fito. Ta so a ce mata tadda Shahida ne a falo ta zo ta wuce ta tana kallo, kuma babu yadda ta iya. Amma babu komai, a juru zuwa rafi da tulu. To ke da ba kwanciya za ku yi ba, ina ke ina wannan shigar? Ta tambaya kanta da kanta tana riƙe haɓa, sai ta saki murmushi tana baiwa kanta amsa, ko babu mai gaba ɗaya ai ba a hana mu romance ba ko? Tuna hakan ya sake faranta mata rai, lalle yau za ta more wa jikin Anwar, sai ta kai makura a romancing ɗinsa. Tana tsaka da karanta wannan wasiƙar jakin ya turo ƙofar ban ɗakin ya fito. Saka yayi cikin mamaki yana duban ta. Murmushi ta sakar masa tana ɗan sadda kanta alamun kunya tana tsaye a wajen. Sai da ya gama ƙare mata kallo da suturar da ke jikinta cikin sanyin jiki, sannan ya juya ya rufe ƙofar ban ɗakin ya soma takawa zuwa cikin ɗakin. Ita ta soma magana, "Na ji ka shiru ne, ina ta jiran ka kuma na ji ban sake jin motsin ka ba." Yana shafa mai sanda take karewa ƙirarsa kallo tana haɗiyar yawo. Ta ƙagu ya ƙaraso ko ɗan rungume ta ne yayi, amma sai ya zauna shafa mai. Sai ya ba ta amsa da cewa, "Da kin yi zaman ki ma zan ƙaraso nan ɗin ma ai." Bayan shi ta tako ta tsaya, ta miƙa hannu ta ɗauki man shafawar ta soma shafa masa a baya, wanda hakan ya sa wutar jikinsa ta ɗauke gaba ɗaya. Ta ci gaba da masa magana cikin shagwaɓa, "Na kasa jira ne, so nake na ganka yau sau ɗaya fa na ganka." Sam kasa amsa mata yayi saboda gaba ɗaya jikinsa ya ɗauki wuta. Sai ya tura hannuwan nata ya miƙe don bai so ta saka shi abin da bai da niyyar yin sa a yau. Ya isa ma'ajiyar kayan sawar shi ya cire wasu kayan bacci ya koma ban ɗaki ya sanya. Tana tsaye har yanzu ya karance ta a nutse, ya fahimci yanayinta, amma ta yaya zai yi su zauna saman Shahidan na nan? Hakan sai yake ganin kamar an ci fuskar ta ne, saboda haka ya ɗauki ledojin ya ce da ita muje. Sai ta narke, "Nan fa ni na fi son wannan ɗakin." Kai ya girgiza yana kewaye ta yi gaba, dole ta biyo shi, amma ta so su zauna nan ɗin ko motsin ƙarya ta yi, duk da babu wani abu da za ta yadda ya faru tsakaninsu. Ta san za ta matuƙar bakanta mata rai da barinta cikin tunanin ko kuma ya wakana. Ta fannin Shahida kuwa, Ƙur'ani ta saka a wayar ta ƙira a Sheikh Shurem wadda ta karaɗe ɗakin gaba ɗaya ta ratso har falon. Hakan ya sanya mata nutsuwa ƙwarai har ta ji bacci ya soma fusgarta. Sanda zai gifta ɗakin karatun ya ratsa kunnuwansa a karon farko tun bayan wasu shekaru, ya ji tausayinta ya ratsa shi. A haka suka sauka shi da Nafisan zuwa ƙasa. Amaryar zamani ta yadda da wannan sunan, ta kuma yi wa kanta laƙabi.
Da shi. Saboda haka bata yi wa kanta ƙwauro ko cutar kanta ba, ta ci kazarta sosai. Hakan da suka kammala shirin kwanciya ma abubuwa suka soma tafiya, ta zage sosai tana aika da nata wasannin, tunda ta san cewa ba za ta yarda komai ya wakana ba. To ba shakka za ta iya bakin ƙoƙarinta ta rage wa kanta. A tunanin ta gwara ta riƙe ta Anwar ɗin, ta yadda ko wata 6 ta yi bata bar shi yayi ba zai iya haƙura, ba za ta fita daga ran shi ba. Zai ta bibiyar ta yadda duk ran da aka ce komai zai wakana zai zamto tamkar sallah a wajensa a ranar. Mamaki ƙwarai ya kama Anwar ɗin yadda take tafi da lamuran nata ba kunya ciki, amma ba shi da wata hujja da zai hana ta tunda haƙƙinta ne ta kuma nema. Ko a wajen Allah idan ya hana ta yayi laifi. Saboda haka ya buɗe mata nashi salon wanda ya kusa tafiyar da ita har ta so mance sharaɗin maganinta. Sai daga baya da ta ankara ta tattakure ta tura shi gaba ɗaya, wanda ya tafi luhu saboda duka ƙarfin jikinsa babu. Gaba ɗaya hankalinsa yana gab da tafiya shi ma. Da farko ya zaci tsoro take ji, ya bi hanyar da zai amintar da ita, amma furtaki dole daga ƙarshe ya miƙe duka jikinsa rawa yake, ya kai wani stage da shine na ƙarshe, ya kai matakin da yake jin ya kamata a ce shi ma ya wuce sahun samartaka. Shi yasa yadda ta zo mishin ya bashi mamaki sosai, amma ba zai sake taɓa koda ya tsanta ba a yau tunda ba ta da muradi. Sai buɗe toilet ɗin ɗakin ya shiga ya buɗe wa kansa shuwa tun daga saman kanshi. Sanyin ruwan na ratsa shi, yana ƙoƙarin controlling kanshi. Ya jima haka kafin ya samu yanayin sa ya daidaita, sannan ya yi wanka ya fito. A sannan ya same ta zaune ba alamun tsoro ko kunya a fuskarta. Ta maida rigar barcinta tana shirin kwanciya. Gefen gadon ya samu shi ma ya kwanta yana sakin numfashi. Ta matso da niyyar rungume shi, ya kaɗa mata yatsa. Dan ba shakka idan ta sake ta taɓa shi a yanzu komai zai iya wakana. Shi kuwa baijin zai yi wa Nafisan dole. Dan ba dan tun farko ba ma da ta nuna aniyarta ba abin da ya niyyar nema daga gare ta, har sai lokacin da zuciyarsa ta gama gamsuwa da aminta da ita. Haka ta koma can ƙarshe tana kallon shi. Bai san me take ji ba ne, tana jin ta fi shi buƙatuwa zuwa gare shi, amma dole ta bi sharaɗi saboda ta cika muradin zuciyarta. Karfe 10:30 na safe ya tura ƙofar ɗakin sa ya fito, daidai lokacin da Shahida ke haurowa saman bayan ta gama kintsa inda za ta kintsa ɗin, ta dafa abin da za ta ci daidai cikinta, dan ba ta jin za ta iya musu wani abinci su ci daga Nafisan har Anwar ɗin. Haɗa idanu suka ita tana duban shi ne cikin mamakin me yake a ɗakin, yayin da shi kuma yake kallon ta saboda yadda ta yi masa kyau matuƙa gaya cikin wasu riga da skirt. Kanta babu ɗan kwali saboda saurin da take ta gama komai ta shige ɗakinta, don ba ta son ganin kowa cikin su. Take abin jiya ya taso masa har sai da ya runtse ido gami da dunkule hannunsa yana ɗan cije lips ɗinsa kaɗan. Ina kwana? Ta gaida shi tana niyyar wucewa. Kamshin nan nata mai sanyi ya cika wajen gaba ɗaya. Lafiya lau, ya amsa da wata iriyar muryar da ta yi laushi. Yadda ta yi masa maganar bai masa ba, yana buƙatar fiye da hakan. Don haka ya bi bayanta tana shiga, shi ma yana saka ƙafar shi. Ja ta ɗanyi da baya tana kallon shi, sai kuma ta juya ta ci gaba da takawa har zuwa gaban madubi. Ta je tire ɗin hannunta kafin ta waiwayo tana tsaye dab da bayanta. Duban shi take idanunsu cikin na juna, fuskar ta ɗinke tsaf, sai ya ce, ko ki tambaye ni maya na tashi saboda baki damu da ni ba? Kamar ta maida masa martani, sai kuma ta ga lokaci yayi da ya kamata ta dinga gyara harshen ta ko dan Nafisa. Idanunta ta janye tana zamewa daga ritsatan da yayi tana cewa, na tambaye ka ina kwana, kuma me kake so bayan haka? Zancen ban damu da kai ba, kai ma ka san a zaune take. Sai zaro ido yana duban ta, kallon ta na masa daɗi game da kashe masa jiki. Shikenan, nagode, na samu wacce ta damu da ni din ai yanzu. Me aka dafa mana? Ya tambaye ta yana ɗage girarsa. Maganar sa haka nan ta ji ta taɓa ranta, tana zama bakin gado ta ce, ka tashi wacce ta damu da kai din ta haɗa maka. Bai tanka mata ba, ya soma takawa zuwa inda ta ajiye nata abincin. Sai gani ta kawai ya soma haɗawa, ya zauna sosai saman kujerar ya soma ci, yana ci yana kallon idanunta ko za ta ci wani abu, amma sai ta share shi kamar bata gani ba. Sai ta ciro wayar ta ma da ke caji gefen gadonta ta hau danne dannenta. Ba haka ya so ba, amma sai ya ƙyale ta har ya kammala ya miƙe ya dan matsa gabanta. Ni na ƙoshi, zaki haɗa mata ita ma? Ya kai ta makura sai ta haɗa fararen idanuwanta ta zube mishi su. Dama abin da yake so kenan, ganin ƙwayar idanun nata da aka mata auren bata iya girki ba dama. Dariya ta so ƙwace masa, amma bai so ya tsawaita tsayuwarsa a wajen saboda idanunta na son ruɗa shi irin feelings ɗin da yake ji a tattare da ita shekarun baya da suka shuɗe. Sai ya saki murmushi wanda ya ƙara wa fuskarsa kyau, ya soma ficewa daga ɗakin yana cewa na gode. Ƙaramin tsaki ta ja tana aje wayar hannun nata wanda dama da na nan dole take. Ta kalli kwanukan abincin da ya gama ci, ba wani mai yawa ma shi ya ci ba, sai ta jawo ta cinye sauran, sannan ta maida kwanukan kicin ta dawo ta rufe ɗakin ta abinta.
Ranar suruni ta yi abinta a ɗaki, ko Anwar ɗin bata sake bari ya ganta ba bare Nafisa. Gwara shi da alama ba wani gidan yayi ba, duk hayaniyar da ake da baki da ta ringa yi tana jin su. Kallo ta sha sosai a laptop ɗinta, series series masu kyau, idan ta gaji ta kashe ta huta. Ba ita ta fito ba sai da aka yi sallar magariba. Bayan yayi wanka ta shirya cikin wani ɗan banzan material mai kyau da ɗaukar ido. Ƙasa ta sako don ta shiga kicin. Gaba ɗaya falon ƙasan ba a saitansa yake ba, kana gani ka san cewa an sha baki. Baki ta tabe ta wuce kicin, can ma dai kamar falon yake. Sai ta hau yin abin da ya shigo da ita. Ta haɗa sanwar jollof daidai cikinta, ta samu waje ta tsaya tana jiran ta dahu. Ta juye a barta ta tafi da ita. Wayar tana hannunta tana duba saƙonni ta WhatsApp. Ta samu Zunnura online, suka shiga hira sosai tana tsokanar ta, ita kuma ta biye mata. Shigowar da aka yi kicin din ne ya sanya ta daga kai, haɗa idanu suka da Nafisa wadda ta shigo neman abin da za ta ci. Dan duk abincin bakin da suka dafa babu ya ƙare, idanunsu suka haɗu da na juna. Ta zuba wa Shahidan ido. Kallo ɗaya Shahidan ta yi mata, ta janye idanunta ta maida kan wayarta, suka ɗora hirarsu da Zannura wadda ke tambaya ta ina amarya, ta maida mata amsa ga ta nan yanzu ta shigo kicin. Kicin kuma Shahida ba ke kike girki ba? Girki ne? Allah ya sauwake, ni zan musu ma girkin, jakar gidansu ce ni? Bakon ka fa annabinka, kar ki sake faɗa, ni ba annabi na bace wallahi. Ina ruwan biri da gada, uban gayyar ma bai dami ni ba bare ita dorin dosano. Emoji na zaro ido da dariya Zunura ta turo mata, sannan ta sake aika mata da faɗin shikenan ki ce ina gaishe ta. Ta maida mata amsa bata isa ba wallahi, sanda ta shigo bata yi min sallama ba, na farko kenan. Na biyu a ka'idar musulunci ita za ta soma min magana tunda ita ta zo ta tadda ni. Dariya sosai Zunura ta ɗanyi, tana ganin kishin Anwar ƙarara tattare da Shahidan, amma tana ƙaryata kanta da kanta. Yanzu da za ta faɗa cewa za ta yi furba haka ba ne, saboda haka sai ta gwada taɓotan. Wai Muhammad Anwar ɗan baiwa ne wallahi, irin wannan kishi nashi haka da ake. Emojin duka ta tura mata, sannan ta ce Allah ya tsari gatari ta saran shuka. Ni fa jiran zaman wa'adi nake Zunnura. Anwar ya jima da fita daga kaina gaba ɗaya, shi yasa ko sha'awar ma zaman tuna me ya faru bana yi game da shi. Bana tunanin akwai wata ƙauna tashi da ta yi saura a raina bare a kai ga maganar kishi. Kawai rainin hankali ne bana so daga wajen shi ko wajenta. Shi yasa ma ba wanda zan sake wa fuska bare ya raina ni. Sakon yana zuwa ta kashe data ɗin ta aje wayar don duba girkinta. Sai a sannan ta lura da Nafisa ta fita, wadda ta ƙaraci satar kallon Shahidan ta juya ta fita ba tare ta iya ɗaukar komai ba. Duran da za ta ga Shahidan sai ta ga ganin da ta mata yau ya fi na jiya ƙawatuwa, ta rasa wani irin abu ne haka. Ɗakinta ta kuma koma ta bar abincin a gabanta don ya huce, ta ci gaba da amsa saƙon Zannura da ta dage tana son tubura ta. Turo ƙofar da aka yi sa ta ɗaga kai tana duban mai shigowar. Anwar ne, da alama bai jima da shigowa ba gidan, daga gani wanka kawai yayi da sallah. Jallabiya ce baka a jikinsa da ta haska shi ƙwarai. Mai da kanta ta yi kan wayarta ta ci gaba da abin da take har sai da ya ƙarasu. Sannu da zuwa, ta faɗa cikin shariya ba tare ta dube shi ba. Bai amsa ba sai kujerar madubi da ya jawo ya zauna, suka sanya filet ɗin abincin a tsakiya. Ya ɗauki cokalin da yake ciki so kaiwa bakinsa. Tsayawa ta tana kallon shi cikin jin haushi, me yasa yake mata haka ne? Yana ci yana kallon idonta, ganin da gaske yana da niyyar cinyewa sai ta dafa hannunsa da tafin hannunta wanda bata san ma ta yi hakan ba. Limshe ido ya tsikar jikinsa na tashi, sai ya zame nashi hannun kafin ta kai ga cewa wani abu ya miƙe ya ɗauki gorar ruwan da ta ajiye ya balle ya soma sha. Sai da ya shanye ta sannan ya ce inda zaki ci gaba da son kai kina girki kike kaɗai ba zan gaji da cinye miki abinci ba. Karfe 8:30 ina son ganin ku. Kar ta shigo min wurin nan zan sako ƙasa. Ta faɗi masa sanda yake gab da fita, bai wayo ba haka nan bai amsa ba ya fita. 8:40 ta miƙe don amsa kiran, sai ta samu kanta da fesa turare haɗi da sake gyara fuskarta. Ƙaramin mayafi ta yafa ba tare ta ɗaura ɗan kwali ba, ta ɗauki wayar ta ta sako. Sanda take sakowa Nafisa na fitowa daga kicin ɗauke da gorar ruwa da kofi, yayin da Anwar ke zaune yana kallon VOA Africa. Idanunsa ya kai kanta sanda take zama Nafisa na miƙa masa ruwan, sai ta waiwaya ta ga me yake kallo. Shahida ce wacce ta samu waje ta tsime kafa ɗaya kan ɗaya, sai ta maida idanunta kan Anwar da yake kurɓar ruwan. Ƙaramin murmushi na fita daga fuskarsa yayin da ke duban Shahidan ta saman kofin. Ya santa tun lokacin da kaɗan ta ɗara ƙwaila, ya gama fuskantar ta, babu shakka akwai tsiwa kenan yau. A iya zaman da ta yi ya fuskanci haka sosai. Nafisa ta kulu iyaka kuluwa ta kawo wuya, ko ita da ta zauna ta tsara masa kwalliya cikin ƙananun kayan riga da wando bai kalle ta haka ba. Ya dai yaba, wanda yanayin yadda ya yaba din bai mata ba. Za ta zauna ya miƙa mata kofin ya ce ta kai kicin. Haka ta amsa ta nufi hanyar kicin din, ta cika ta tab da haushi. Kin yi kyau fa, ya furta cikin ƙaramin murya wadda ta sa dole ta ɗaga idanuwanta ta kalle shi. Mugun ɗan rainin wayo ne mutumin nan. Yayi magana da ita amma ba ita yake kallo. Yayi magana da ita amma ba ita yake Kalla fa. Sai da ya ga ta ɗaga kai tana duban shi, sannan shi ma ya dube ta, ya mata wani kallo da ya sanya ta saurin janye ƙwayar idanta. Shahidan na kujerar da ke fuskantar sa yayin da Nafisan ke zaune daura da shi. Shiru ya ratsa na yan mintuna, sannan Anwar ya fara da bismillah. Shahida ga Nafisa, Nafisa ga Shahida. Kallon kallo aka yi na wani lokaci, Shahida na sake karewa Nafisa kallo. Fuskar da ta kusa tarwatsa tunaninta, fuskar da ta janye mata abin sonta, fuskar da saƙonta ya zama bakin aiki a duka tsawon rayuwarta. Yayin da Nafisa ke kallon Shahida tana kisama irin cin zarafi da wulakancin da za ta sanya Anwar ya mata a duk sanda haƙar ta ya cimma ruwa. Irin wulakanci da tozarcin da ko uwarta da ta kawo ta duniya za ta tsine mata, ba za ta yarda ta sake gama wajen zama da Anwar din ba. Jawabi ya yi musu irin wanda akasarin mazan kan yi zuwa ga matayensu, sannan ya dora. Za ku rufe kwanaki bibi kamar yadda akasari aka fi, sannan idan akwai mai korafi ko gyara ko shawara, to bismillah. Shiru ne ya ratsa tsakani. Nafisan ta kasa kunne ta ji ko Shahida za ta fito da wata tsirfar ko za ta yi wata magana da bata gamshe ta ba, sai dai ta ji bata tanka komai ba. Ganin haka yasa ta ce, kamar yadda na ga take-taken gida da kuma abin da nake ga zai fi shine kawai kowa ya dinga girkin sa, ba batun haɗa girki. Sai a sannan Shahida ta ɗaga kai ta kalle ta, da tana tsammanin za su wani haɗa girki ne, ko ta sace ita ɗin za ta iya wani cin girkin ta. Baki ta taɓe ta mai da kanta kan wayar ta ba tare da ta tanka ba, tana ji Anwar yana ba ta amsa da idan hakan ya yi muku ni ban da matsala da shi. Shiru ya sake ratsa tsakanin su, sai ƙarar sautin TV kaɗan kaɗan. Har yanzu dai Shahidan bata tofa tata ba tunda ta zo wajen, idan tana bisa sikirin ɗin wayarta, yayin da gaba ɗaya hankalin Nafisa ya karkata akan Shahidan, tana ƙara yi mata kallo cikin dabara. Sai da ta sake bada minti kamar 3 sannan ta rufe wayar, ta miƙe ta ɗan dubi Anwar, ni bacci nake ji, mu je ka raka ni. Cikin mamakin da yi ƙoƙarin haɗiyewa ya dube ta, sai ya miƙe ɗin ya wuce gaba. Ta waiwaya ta watsa Nafisa kallon banza, sannan ta bi bayan shi tana sana cikin gayya ta soma sakin masa shagwaba tun kafin ta soma taka step ɗin. Ni fa na gaji, anya zan iya hawa da kaina haka kawai zan kwanta ka taso ni, bayan duka maganar ma ba wata babba bace a wajena. Ta ja ta toge cikin shagwaba tana makala kafaɗa. Su ma wucin gadi kawai yana kallonta, ta yi wani bala'in tafiya da shi salon sai ya ji kamar a mafarki. Ni fa sai dai ka ɗauke ni, ta sake faɗa tana narke masa sosai haɗi da sake makala wuya. Ki haƙuri ki hau, ba zan sake taso ki ba. Ka yi alƙawari? Ta tambaye shi cikin dai shagwabar. Kai kawai ya iya ɗaga mata ta gaban shi, ta zo ta gifta tana girgiza, tana sana ta sauya yanayin takunta tana hawa step na gaba, yana biye da ita a baya. Har suka gama haurawa sai da ta tabbatar Nafisan ba ta iya ganin su, sannan ta ƙara wuta kamar ta san akwai abin da ya ƙudurta. Wuf ta shige bedroom ɗinta ta saka ki. Karasuwa yayi bakin ƙofar yana murɗawa, ya tabbatar ta rufe, tana jin sa dariyar mugunta ta dinga cinta, dariyar da za ta iya cewa tunda ta zo gidan ba ta kamar ta ba, ko banza ta rama abin da yake mata. Ta ce da shi, ka je ka ji da waccar akwalar matar taka wadda shekara da shekaru bayan ka auri wata sai da ta aure ka yauwa, sannan ka gaya mata don ni bata isa in yi magana da ita ba, wallahi ni ba sa'ar ta bace. Na ga kanta yana rawa, ta kama kanta da kyau, ka bata labari, kai ma baka ishe ni komai ba bare ita. Duk maganar tana yin ta ne cikin dariyar mugunta kawai sai ya ji murmushi ya sabuce masa. Dama ya sani da biyu ta, sai ya kaɗa kai kawai ya buɗe ɗakin sai ya ɗauki abin da zai ɗauka ya sako. Ai ko Nafisa ta shaƙa iya shaƙa, ta cika ta yi fam, idanunta kawai zaka kalla su gaya maka. Dan tsayuwar da yayi ya shiga ɗakin sa ya sa mintunan da yayi a saman suka daɗu, sai kawai ta bayar suna tare ne. Ko baka yi hakan ba ai dama na sani ba so na kake ba, ka aure ni ne bisa babu yadda zaka yi, ta faɗa sanda suke shirin kwanciya. Daga yaƙi tanka fushin da ya gani kan fuskarta, kan shi ya ɗaga ya dube ta, duka me ya kawo wannan zancen kuma? Au baka sani ba ma, baka ga wulakancin da matarka ta yi ba, kai kuma ka biye mata? Murmushi ya saki yana son fahimtar da ita, amma fir ta ki ganin haka sai shi ma ya share ta ya ci gaba da shirin baccinsa. Da ta ga haka ta tabbatar cewa ita za ta yi wa kanta, don ko babu komai tana da buƙatar ɗan romance ɗin nan wanda ta ji daɗinsa matuƙa. Sai ta tura baki, shikenan, amma gaskiya zamanta a sama kamar cin fuska ne a gare ni. Ina buƙatar kwana ni ma ɗakin mijina, ina buƙatar privacy. Duban ta yi, wannan maganar an riga da an gama ta ai, bana son ki sake ta da ita. Wani abu ya shaƙe ta, tsanar Shahida ta linku a ranta. Wai wani irin wuri ta samu har haka a zuciyarsa da har yanzu ta kasa fita? Ta ya za ta fitar da Shahidan? Ganin babu wata mafita a dai yanzu sai ta tattara komai ta watsar gefe, ta shiga shirin morar daren yau ma kamar jiya, duk da tana jin komai ragagge ne a wajenta. To yadda ya faru jiya ma dai haka yau aka kwatanta. Yau ma ya ƙyale ta ya kwanta, sai ya zama na kwanaki 3 kenan hakan na faruwa. Tun yana mata uzuri har ya fuskanci kamar iskanci ne a Hakan ya sanya a kwana na uku da ta durfafe shi yayi kunna uwar shegu da ita har ta gaji ta sama masa lafiya ta kwanta. Ranar ta huɗu ma haka ma a ta biyar bai ko kalle ta ba, sai ta saka mishi kuka kan me yasa zai kwararta ya tawaye ta. Bai ko ta kanta ba yayi baccin sa. Ana yi gobe kwanan ta zai kare ne sake tunanin ya hora ta ba za ta sake masa wannan iya shegen ba. Bakin ta ya dinga bi da kallo sanda take tauna kwan a hankali tun ba yau ba labban take burge shi. A ran sautari idan tana magana yakan yi shiru ya bar ta ta magana saboda ya kalli bakinta sosai. A haka har ta gama sannan ta miƙe, sai a sannan suka haɗa idanu. "Ina kwana?" Ta gaida shi tana shigewa kicin. Bai amsa ba sai ya miƙe ya biyo bayan ta. Za ta juya ta faɗa jikinsa sai ta janye da sauri, shi ma ya ɗan ja baya gami da sauke ajiyar zuciya yana kallon ta. Kamar ta ɗan faɗa kaɗan. "Me yasa baki fitowa kwana 3?" "Ba komai," ta faɗa tana kau da idonta. Hannu ya sa zai kama hannunta sai ta kuma janyewa da sauri yana murza hannun nashi. "Lafiya kike?" "Eh," ta amsa a taƙaice, sai ya juya hankali ya fice daga kicin din. Kamar gaske yau din ma ta sake neman abin da ta saba, a tsammanin sai ya hora ta, wanda wannan tunanin ya jagorance shi zuwa ƙyale ta ta cimma galaba a kan shi. Sai dai ga tarin mamakin sa sai da tafiya ta nisa kamar koyaushe ta zame. Wannan karan bayan haske ya gaure ɗakin idanu ya zuba mata yana kallon ta ciki da mamaki da bacin rai yadda take son raina masa wayo. A koda yaushe ita ke soma haddasa komai kuma ita ke soma bijirewa. Ran shi ya kai kololuwar ɓaci fiye da kullum. Tana tattara waje ɗaya cikin bargo. Bacin ran shi ya fito zalla ƙarara ya bayyana saman fuskar shi. Ya haɗi wani abu mai ɗaci yana dubanta. "Wannan ita ce rana ta ƙarshe da haka za ta kasance tsakanina da ke." Daga haka ya sauka daga kan gadon cikin ɓacin rai. Ya ɗauki jallabiyar sai zura kana ya ɗauki wayoyin shi da ke gefen bedside ya taka da hanzari ya fice daga ɗakin. Tabbacin fushinsa na yau ya fi na kullum kenan, tunda kwanakin da suka shuɗe yakan shiga ban ɗakin cikin ɗakin ne ya wanka. Sai gashi yau ya fice, da alama ma ya fita kenan. Bargonta ta ja ta sake rufa har cikin zuciyarta da jikinta tana jin babu daɗi, sai dai babu yadda ta iya don cikar burin nata shine jin daɗinta har ƙarshen rayuwarta a gaba. Yana fita bai kai ko ina ba mara shi ta yi wani masifar ɗaurewa, da ƙyar ya samu ya haura saman sai ya zube a nan falon saman ɗaya daga cikin kujerun ya kwanta da gingine yana fida numfashi ɗaiɗai tare da jin irin azabar da marasa ke masa. Ya san cewa dama an rina kwanakin da ya yi zaman lafiyar jikinsa na tashi, ya san cewa matuƙar abin da ke damun nashi bai fita ba komai na iya faruwa. Sosai marar ke masa azaba, haka ya dinga sauke numfashi mai nauyi yana jujjuya kanshi dama da hagu. Toshewar da hancinta yake so ya yi ya sa ta kasa bacci. Tilas ta sako ta shiga kicin ta haɗa ruwan shayi wanda ta cika masa kayan kamshi da tafarnuwa. Ta matsa lemon tsami ta juye a kwaf guda. Tafa take tana kurɓa tana takowa saman a hankali saboda yadda ya yi mata daɗi. San bata ankare da shi ba har ta ƙara hawa ta shigo ainihin falon ta shige ɗakinta. Gefen gadon take yunƙurin zama ta gama sha, daga nan ta hau ta kwanta. Kofin ya sibice daga hannunta, ruwan zafin ya zubo mata a kafa, raɗaɗi ya sanya ta sakin ƙara wadda ta sanya Anwar da ke kwance a falo tashi ya zauna yana kallon ƙofar ɗakin nata. Ya so ya miƙe da hanzari sai dai yadda marasa ta ɗaure ya sanya shi rage saurin, ya soma takawa a hankali har ya isa ƙofar ɗakin.